Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunatarwa akan abubuwa guda uku a guguje. Na farko shine kurakuran da muke yi, muna garuruwan da Allah ta'ala ya jarabe su da annoba, akan ƙaramin uzuri wanda bai da nauyi kwata-kwata sai mutum ya ɗauki kansa bai da cikakken tabbacin lafiyarsa, sai kai kansa garin 'yan uwansa ko ƙauye ko jihar su inda annobar bata je ba. Wannan yana ta aukuwa a wurare da yawa. Allah ta'ala ya jarabe wasu jihohi ko wasu birane da annobar da yawa ko ƙasashe. Abinda shari'a ta karantar da mu, in dai ba wani abu da ya zama dole ba, wanda ke gari kada ya fita, wanda kuma bai shiga ba kada ya shiga. Ga hadisi muttafaqun alaihi, riwaya na Bukhari rahmatullahi alai, da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi yake faɗa, hadisin Bukhari hadisi na 5739 da tara, yake cewa idza waqa'a bi ardin fala taqdumu alai. Idan annoba ya auku a cikin gari, ku ba ku ciki kada ku shiga, idan kuma kuna ciki to kada ku fita. Wannan fa yasa Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya zo zai shiga ƙasar Sham, ya samu labarin akwai annoba, ya ce ya fasa shiga ya fito. Me dalili? Saboda kada ya cutar da kansa. In kuma a garinsa akwai, ba zai kai wani wuri ba dan kada ya cutar da al'umma. Saboda haka nasiha ta gare mu, mu yi haƙuri mu zauna a wuraren da Allah ta'ala ya jarrabe mu annobar ta auku. Kada mu ɗauke ta mu kai wurin da ba ta nan, mu cutar da jama'ar da ba su je ba su gani ba. Musamman a cikin arewacin ƙasar nan muna da ƙalubale da yawa. Asibitocinmu akwai ƙarancin na'urori, akwai ƙarancin likitoci, akwai ƙarancin magani, akwai ƙarancin na'urori. Irin abin da ke faruwa a Turai, mu yi ƙoƙari kada Allah ta'ala ya sa faru a wurinmu, amma kar mu yi gangancin cutar da kanmu. Mu duba hatsarin halakar da rai guda ɗaya, mu duba kuma alheri da ranar kuɓutar da rai guda ɗaya, lada a wurin Allah. Ga koda cikin Suratul Ma'ida aya ta 32 da Allah ta'ala yake cewa min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Idan fa ka kuɓutar da rai ɗaya a musulunci, Allah ta'ala yana iya baka ladan ka kuɓutar da al'umma ne gaba ɗaya. In ka halakar da rai guda ɗaya da ganganci, yana iya kai zunubin ka halakar da al'umma. Nasiha ta a nan, mu yi haƙuri da zama a wurin da Allah ya jarrabe mu. Akwai uzurin da ke sa a motsa to, amma waɗanda suke sa yau mu motsa ba su kai wannan uzurin ba. Magana na biyu shine, a wannan lokacin da ake zaman gida a garuruwa da yawa da birane da yawa, ba lokaci ne na mu ɓata lokaci wajen kallon fina-finai a gidan talabijin ko shiga intanet mu yi ta ɓata lokaci ba. Lokaci ne na mu ci ribarsa. Mu duba hadisi da ke Bukhari, hadisi da 6412, da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihha wal faragh. Fiyayyen halitta ya ce akwai ni'imomi guda biyu da mutane suke asaran su da yawa, da yawa mutane sukan yi asara. Wallahi lazim a kwanakin nan asarar su mutane suke yi. Na farko ya ce lafiya, na biyu ya ce lokaci. Mutane suna da lafiya sai a zauna a gida a kalli talabijin, a shiga nan a kalli kaza, a ce kaza a waje kaza, ai kaza. Lokaci Allah zai tambaye mu a kansa, lafiyar da ya ba mu zai tambaye mu. Nasiha ta wajen cin ribar lokaci, mu rabauta da karatun Qur'ani. Waɗanda suke da 'ya'ya cikin mu suna su karantar da 'ya'yansu addini. Da yawa a baya ba a samu lokacin mu'amala da 'ya'ya ba, yanzu lokaci ne na ka jawo 'ya'yanka jikinka, ka riƙa karantar da su, ka riƙa tarbiyyantar da su, ka riƙa musu limancin sallah, ka riƙa tambayan su akan matsalolin rayuwa, kana nusar da su, koya musu cin abinci, koya musu wanke hannu, koya musu shiga banɗaki. Dama ce Allah ya baka na ka zauna ka mai da gidanka ya zama jami'a, ka tarbiyyantar da 'ya'yanka ko ki tarbiyyantar da 'ya'yanki. Wannan riba ne mai girman gaske. Don haka idan an toshe ƙofar wani abu, ba ma fita mu yi to a gidan ko mu kirkiro wani abun da zai amfane mu duniya da lahira. Na ƙarshe shine mu yawaita istighfari da yin sadaka. Lokacin annoba da fitintinu da makamantansu, addu'a na da tasiri, sadaka na da tasiri. Mu yawaita yin sadaka. Insha Allah ta'ala sadaka na tunkuɗa fushin Allah subhanahu wataala, kuma iya tunkuɗa bala'i da annoba da dukkan fitintinu. Allah ta'ala ya kare mu. Garuruwan da suke da shi Allah ta'ala ya kawo musu ƙarshen sa, ƙasashen da ke da shi Allah ya kawo ƙarshen sa, waɗanda ba su da shi muna roƙon Allah ta'ala ya kare su daga samun kansu a cikin wannan jarabawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.